Hankulan duniya ya karkata zuwa ƙasar Rasha a halin yanzu.
С праздником! С Днем Великой Победы! Ура!
To, waɗanda ba san me ke faruwa ba, yau ƙasar Rasha ta cika shekara 80 da samun zaman lafiya. Tun bayan yaƙin duniya na biyu wanda aka fara shi a 1939 zuwa 1945, inda ƙasar Rasha ta samu nasara akan sojojin Nazi, sannan kuma ƙasar Rasha ɗin dai ta kare kanta daga taskunsu. Saboda haka idan ka lissafa 55 ga 25 ya kama shekara 80. Wannan dalilin yasa ku ga ana ta fareti a ƙasar ta Rasha. Shugabannin ƙasashe na duniya da dama sun halarci wannan bikin faretin da aka gudanar. Ciki ku har da shugaban ƙasar China, wato Xi Jinping. Na ɓangaren ma dai sojojin China ne ke marching a wannan wuri, kamar yadda kuke gani. Ala ayyi halin dai, mu ma daga cikin gida Afirka akwai ƙasashen da suka halarci wannan gudanar da bikin da aka yi a ƙasar Rasha. Akwai irin su Burkina Faso, akwai Congo, akwai Egypt, akwai Habasha, Guinea Bissau, Guinea Equatorial, Zimbabwe. Ta ɓangaren ku sojojin da suka je suka gudanar da fareti a wannan guri, an ce sama da mutum 11,500 ne suka yi marching na wannan murna a wannan lokaci. Suka ce muku ma fa sojojin North Korea sai da suka halarci wannan bikin da aka gudanar na shekara 80 da samun zaman lafiya a ƙasar ta Rasha, inda shugaba Putin ya nuna musu farin ciki sosai fiye da inda ba kwa tunani. Kazalika kuma mako ta ɓangaren Afirka ya nuna solidarity sosai ga shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore. To, a ƙarshe dai kuna da labarin cewa shugaban ƙasar America, wato Donald Trump, ba a ga fuskan shi ba, sannan kuma ba a ga ya fito ya taya shugaban ƙasar Rasha wannan nasara ba ta zaman lafiya a ƙasarsa. Biyo bayan kamar ana ganin cewa kafin Donald Trump ya hau mulki haka suke tight 1 and 205 and 6 da Vladimir Putin, wanda har shi Donald Trump ya riƙa ikirarin cewa shine shugaban neman zaman lafiya a duniya. Wannan ya sa ma kuka ji ana ta negotiating tsakanin zaman lafiyan ƙasar Rasha da kuma na Ukraine. Shin me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Allah ya samu dace.